إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan safiya ta ranar Laraba, yau 7 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu ne? An kai 8? La ilaha illallah. Allah ya sa mu gama lafiya. 8 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 25 ga watan 2 shekara ta 2026. A bisa al'ada mukan fara da tafsirin Alkur'ani ne, sannan mu karanta wannan littafi 30 nassan fi ahkamis siyam. Amma da yau lissafi ya ƙwace mun ƙwarai da gaske, abin sai da addu'a ƙwarai. Allah da ya datar da mu. Insha Allah ban san sanda bacci ya ɗauke ni ba, kuma ko da na tashi baccin ma nake ji. Saboda haka Allah ya ba ku ladan zama wanda suka gabatar da nasihohi, Allah ya ba su ladan abin da suka yi. Bari mu ɗauki ko da minti 15 ne mu karanta wannan littafin insha Allah ta'ala, saboda fa'idojin shi da alakan shi da azumin da muke ciki, kuma ga azumin ma yana nisa. Ina ga wannan shine darasi na nawa? Na huɗu kenan. Za mu tashi kaman thaminan ne ko? Hukunci na takwas da ya zo a cikin wannan littafi, mala ya ciro shi ne ce an Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karɓo daga sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai suna Abdurrahman ibn Sakhrin. Kullum muna faɗin sunan shi saboda galibi ba a san sunan Abi Huraira ba, kuma Abi Huraira sahabi ne wanda darajar shi ya kai inda ya kai. Yana daga cikin sahabban da suka fi kowa yawan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana da hadisai sun haura 6,000 wanda ya ruwaito su shi shi kadai. Sannan kuma shi ya ma ummuna Aisha sallah lokacin da ta rasu. To kaga wannan daraja ya kai daraja ƙwarai da gaske. Yake cewa qala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce, man nasiya, duk mutumin da ya manta, wa huwa sa'imun, alhalin yana azumi, fa akala, sai ya ci wani abinci, aw shariba, ko ya ci wani, ko ya sha wani abin sha, kun ga azumi ya lalace. Falyutimma sawmahu, wanda ya da gangar kenan ko? Wannan ya ce man nasiya, wanda ya manta, sai ya ce falyutimma sawmahu, to ya cika azuminsa, kar ya yanke, ya ci gaba, ya kame a lokacin da ya tuna kenan. Fa inna ma at'amahu Allah, domin Allah ne ya ciyar da shi, wa saqahu, kuma shi ya shayar da shi. An fahimta? To abinda da yawa suke tambaya shine hadda azumin nafila? Eh, hadda azumin nafila. Saboda annabi sallallahu alaihi ya ce huwa sa'im, bai ce na Ramadan ba, bai keɓance wata azumi da ambato ba. Sai hadisi ya zama mutlak, ga ma'ana kowane irin azumi, kowane irin azumi. Mala ce hadha amrun minhu sallallahu alaihi wasallam, wannan wani umarni ne daga manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi, dan cewa falyutimma sawmahu, to ya cika. Kaga umarni ya masa, ba zaɓi ba. Fannasi, don haka nan dai mu sani duk mutumin da ya manta ya ci abinci ko ya sha abin sha, laisa alaihi shay'un, babu komai akan shi, ko kafara ba zai yi ba, ko ramuwa ba zai yi ba, ko ciyarwa ba zai yi ba. Shine ma'anar laisa alaihi shay'un, Allah ya ɗauke mishi. Laisat alaihi mu'akhadhatun, kuma babu wani kamu da Allah zai masa na cewa yayi laifi, ballantana ya masa azaba. Allah mai rahama. Laisa alaihi ithmun, nan ya sa athmun ko ithmun kasra ne. Laisa alaihi ithmun, babu wani zunubi akan wanda ya ci ko ya sha a bisa mantuwa, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina muka ƙara samun hujja akan wannan? Malai ce qala ta'ala, Allah Ubangiji ya faɗa ya ce, Rabbana, ya Ubangijinmu, la tu'akhidna, kakka kama mu da laifi, in nasina, idan muka aikata wani abu wanda ka hana mu a bisa mantuwa, au akhtana, ko ya zamto mun yi shi ne a bisa kuskure ba da gangan ba. Ko mutum ne mai karamci ba zai kama ka da wannan baballantana ubangijin da ke da rahama. Lokacin da wannan aya ita ce ƙarshen Suratul Baqara aiko, lokacin da ta gama sauka.
Sai Allah ya sake aiko mala'ika Jibril wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam karo na biyu, ya ce da shi duk abin da al'ummarka suka yi akan mantuwa ko kuskure ne Allah na yafe musu, ba zan kama su da shi ba. Aje a gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah mun gode. Mala ya ce faman nasiya, dan haka mu sani duk wanda ya manta, huwa sa'imun, alhalin yana azumi, fa akala aw shariba, ya ci ko ya sha, aw irtakaba shay'an min al mufattarat, ko ya auka wa wani abu da ke cikin abubuwan da suke asalin karya azumi, amma ya zamto nasiyan, yayi ne akan mantuwa, tunda ai ba da ci da sha kaɗai azumi ke lalacewa ba, ko akwai sauran abubuwa ɗin, kamar wanda ya kirkiro amai da gangan, kaga ya shiga ciki ko? Amma wanda amai ya zo mai a bisa rinjayensa fa, kaga shi ma ya shiga cikin au akhtana ɗin. Ina fata mun gane. Falyutimma sawmahu, annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce ya cika azumin sa, hadha amrun minhu sallallahu alaihi wasallam, wannan wani umarni ne daga manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi. Falyutimma sawmahu, ya cika azumin sa, ya'ani abin da yake nufi sawmuhu sahihun, azumin sa ingantacce ne rangadada, da shi da wanda bai manta ya ci ba duk ɗaya. Laisa alaihi qada, babu ramuwa akan shi. Kun ji magana ta ta ɗazu. Au fidiya, ko wani fansa na abin da zai fanci kansa kamar ciyarwa. Wala ayi shay, babu wani abu da Allah ya ɗora masa. Falyutimma sawmahu, ya ƙarisa azumin sa. Fa inna ma at'amahu Allah, nan ya sa ta'un a wurin at'amahu, ha'un ne, kuskuren kwamfuta ne. Fa inna ma at'amahu Allah, sanu dai Allah ne ya ciyar da shi, wa saqahu, kuma ya shayar da shi. Qasal fuqaha, malaman fiqihu sun fitar da hukunci, sun yi qiyasi, rahimahumullah, Allah ya musu rahama, alal akli wa shurbi, akan ci da sha, mutum ya ci ko ya sha. Da shi suka yi hukunci akan baqiyatul mufattarat, akan sauran duk abin da ka iya warware azumin mutum, yana matsayin ci ne ko sha. Kun gane? Kamar me? Kamar wanda za a sa ma drip. Akwai drip ɗin da aka sa mutum ma bai iya ci abinci sai ji shi a ƙoshe. Haka ne ko ba haka ba? To shine abin da yake nufi da sun yi kiyasi din. Fala yu'akhadhu nasi, dan haka nan dai shari'a ba ta kama wanda ya manta. Lakin sai dai hanzari ba gudu ba, kai wanda baka ci a bisa mantuwan ba. Man ra'a sa'iman, duk wanda ya ga wani mai azumi, kaga yanzu kai ne kaga wani, ba kai ne kai kuskure ko mantuwa ka ci ba. Wanda ya ga wani yana azumi, ya akulu, kuma sai ya kama cin abinci. Kai yanzu kaga wani ya manta yana ci, kuma ka san ana azumi, kuma lafiyan salau. Aw yashrabu, ko kuma yana shan wani abun sha, fi nahari Ramadan, a cikin yinin Ramadan, nasiyan, ka san kuma mantawa yayi, kai da gani ka san mantuwa ne. Wajaba alaihi tazkiruhu, yanzu ya zama wajibi kai da ka gan shi ka tunasar da shi, ka gaya mishi cewa azumi fa kake yi. Na taɓa ba ku wani labari na yi itikafi a masallacin malamin mu Sheikh Ahmad Algarkawi, Allah ya kara masa lafiya da tsawon kwana. Shi amma kwanakin farkon Zulhijja ne ma, ba Ramadan ba ne. Akwai wani takwarana sunansa Umar, ya zo daga Bafillatani ne, ya zo daga gida. To yana da ɗan uwa a nan Abdulkarim, shi kuma yana da rumfa na provision. Sai ya ce raka shi su je kasuwa. Sun je Central Market, suna cikin siyayya, shi kuma kishin ruwa ya ishe shi, shi takwaran nawa. Shi Abdulkarim yana ta tafi yana magana, ya ji kaman bai amsa, da ya waigo sai ga ashe ya bar shi baya. Ko da ya waiga sai ga shi jikin wani masallaci, ya ɗauki kofin masallaci ya cika da ruwa ya kusa shanyewa, kuma suna azumin Arafa. Sai ya ce mishi, "Hai Umar, hana azumi." Sai ya saki ƙofa a ƙasa ya ce, "Na halaka." Sai ya ce mishi, "A'a, ai manzo Allah, kaji malam ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ci ko ya sha," yana nufin Malam Ahmad Algarkawi. Sai ya ce, "Hai ƙarya ne Abdulkarim." Yayyai da shi ce wallahi bai yadda ba. Da yayi sai ya ce mi, "To hai kai ma ka sha inda gaske ne." Ya ce, "To ai," ya ce, "ai ni ban manta ba." Na kawai shi ya kafe akan in dai da gaske ne hukuncin, to shi ma ya sha. Bambancin ya gane cewa shi manta yi, wannan yana faɗake. Bai fahimci ba har sai da suka dawo. Ina kwance a masallaci sai na je, sai zo ya ban labari, shi yayan ya ce takwaran kafa yana cikin tashin hankali, dan ji yake kamar ya kashe rai, ya damu. Kun san mumini yanda yake. Ya ce da Allah ko an nau sallah ka ɗan lallashe shi, kai mai bayani ko ya fahimta. Da ya ce ba zai iya zuwa gaban Malam Ahmad ya faɗa mishi shi laifin da ya yi ba.
To ina zaune na ja mayafi na rufe, sai na ji mutum a gefe na zaune ya ce, "Assalamu alaikum." Ce, "Alaikum assalam." Ina buɗe mayafi na ce mishi, "Ya ƙoƙari?" Ya ce, "Alhamdulillah." Sai ce ma, "Hai na zo in tambaye ka ne." Na ce mai, "Ka sha ruwa kana?" Ni kuma da azarbaɓi sai ne riga malam masallaci. Sai ya ce mun, "Hai ka ganni ne ko?" Ni na ce mai, "Ni da nake masallaci ai ban san gaibu ba." To ya ce, "To ya abin yake?" Sai ne mai bayani, sannan sai ya gamsu, bawan Allah. To la daga baya sai da ya zama malami, sai da ya zama malami. Ka san ka kiyaye bafin latani, in kai mai ya gano hanya to sai ka koma bayan shi galibi. Allah ya ƙara albarka. To shine a nan sai ce duk wanda ya ga wannan azumi ya manta, to wajibi ne akan shi ya faɗakar da shi, li'anna hadha min ankaril munkar, domin faɗakar da shi yana daga cikin nuna ƙin abin ƙi wanda shari'a ta ce a nuna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ga abin ƙi daga cikin ku ya kawar da hannunsa, ko in ba zai iya ba da bakinsa, ba zai iya ba ya ƙi abin a zuci, amma wannan shine mafi raunin imani. To kaga wannan mataki na biyu kenan. Malice al'aklu fi nahari Ramadan, cin abinci a yinin Ramadan, lil muslim, ga musulmi, munkarun azim, laifi ne mai girman gaske. Fa idza kana nasiyan, amma idan ya kasance mantuwa ne, fa laysa alaihi dhanbun, to ba shi da zunubi, bai da laifi. Wa ma alaihi shay, kuma shari'a bata daura mai sai yayi wani abu na kafara ba, kaman ciyarwa ko ramuwa. Lakin sai dai hanzari ba gudu ba, wajaba alaman ra'ahu, ya zama tilas akan duk wanda ya ga wanda ya manta yana cin abinci ko yana sha abin sha, tanbihuhu, ya faɗakar da shi, ya nuna masa cewa ga wannan abun ba daidai ba ne. Wal wajibu alaihi, abin da ke wajibi akan duk wanda ya ga wani wanda ya kuskure ko ai afwan ya manta ya ci abinci, inkarul munkar, ya nuna kin shi ga wannan abin da ya wanda ba abu ne wanda ake so ba, sai dai kasancewa mantuwa ne, sai shari'a ta yafe mishi. Wa man iktasala, duk wanda ya je wanka, wanka na tsafta ko wanka na tsarki, tunda alfijir na iya fito ma mutum yana cikin janaba kuma azumin shi bai lalace ba, ko kamar yadda Nana Aisha ta faɗa, kuma na san za mu cin masa a gaba insha Allah. Man iktasala, duk wanda ya wanka, au madmada, ko ya kuskuren baki yayin alola, shine madmada, wa dakhala al-ma'a fi halqihi, ya zamto ruwa ya shiga makogwaransa, bila qasdin, shi ma ba irin na yara ba, ba tare da nufi ba. Ka san yaro sai ka yana alola da buta biyu a watan Ramadan, to kai ka san akwai saƙon da yake baka. Manta manta ina yaro na taɓa yin wannan a unguwan sarki. Muna unguwan sarki lokacin ba mu dawo unguwar Dosa ba. Muka ce mahajiya muna azumi, ana kiwon kare, wani kare sunan shi Timi a gidanmu. A yanzu na ga na sha ƙwarya ta kai biyu na ruwa. Da na dawo malam, ai sannan ne ma na san ana azumi, ciki ya dinga kullewa. Ana sannu Umaru, ina yawa, amma ina Umaru ya tsallake lamba. Sai dai fata Allah ya tsare. Har gobe ina tuna wannan, muna yara sosai, kuma abin da ya sa na kasa faɗa sai da aka yi ta ce mun ka huta, ka huta, ina ban saka abin yake ba. Dama Mika'il ya ce ka bar ganin kayi sahur kake yayi bayan la'asar. To wannan duk wanda ya wanka ko kuskuren baki ruwa ya shiga masa makogoro ba tare da nufi ba, fala yafsidu sawmuhu, wannan ba zai bata masa azumi ba, li'adami amkaniyati at-taharruzi min dhalika, saboda mutum bai da iko na ya hana ruwan ya shiga bakinsa ba, kuma za ka iya bambance ruwan bakinka da yawun bakinka ba. Sai dai kai ƙoƙari ka tabbatar cewa ka fitar da ruwan iya tunaninka cewa ruwan da ka kurɓa ya fita. Falaisa alaihi shay, don haka ba mutum bai da wani laifi akan wannan. In ɗauki na tara lokaci?
Na ga mu tashi a nan.
Mu tashi a na tara? To shi kenan, na dai so a ce mun nisa. Ai gobe muna tare insha Allah. Mun ga za mu iya gobe sai mu ɗan yi shi da ɗan dama, Allah yadda. In kuma kuna ga to mu tsaye da tafsiri mu gama littafin saboda yanayin lokaci, to a je duka ko? To Allah ya taimake mu, Allah kuma ya muku albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To kuma je.